Ne domin ni ina jihar Kaduna, ana ce Kano, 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 Kano. To yau ne na tabbatar da cewa Kano Kano ne. Da Allah ya kawo ka, kai ne babanmu, ga kai nan da tausayi, ga farin jini, ga kuma duk kiman aiki da Allah ya riga baka. Ya babanmu, muna maka roƙo. Ya babanmu, muna ma roƙo. Gaba ɗayan mu da ka gani a nan, akwai masu shekara 33, akwai masu shekara 20 da, akwai masu shekara 10, akwai masu shekara 40. Ni da nake maka magana yanzu, shekara na 33 na gidan yari. Akwai kuma irin su irin su da dama. Ya baba, muna roƙonka ka dube mu da idon rahama. Kai dama mai tausayi ne, duk abin da ka faɗa wallahi ya zauna. Amma mun tabbatar da cewa yawancin mu a nan da ka gani, wallahi mun tuba. Saboda me? Wani a nan lokacin da ya je aikata laifi ya yi shaye-shaye. Kuma abin da babban farin cikin da muke ciki, da muka zo nan Kano, sai muka duba da sauran jihohi gaba ɗaya, ba mu tabbatar da cewa Kano tana amfana da prisoner ko kuma tana ƙaunar prisoner ko kuma tana tausayin prisoner ba, sai da Allah ya kawo ka. A lokacin da aka sanar mana da cewa, a lokacin da aka sanar mana da cewa ai babanku Abba Gida Gida ya ci zaɓe, sai muka ce kai, ba mu tabbatar ba tukuna. Amma a yau fa, yau wallahi mun tabbatar. Domin me? Saboda ba mu taɓa ganin gwamnan da baya kiyaman firzina, baya gudun firzina kamar ka ba. Ka duba inda ka zo ka zauna a tsakiyar mu, ga kwarkwata amma baka damu da shi ba, ga kuma ana zafi amma baka damu da shi ba. Lalle ka nuna mana cewa kai baba ne kuma kai kaka ne. Amma abin da nake roƙonka, ya gwamna, ina roƙo, ina sa gwiwoyina a ƙasa, ka dube mu da ido rahama gabaki ɗayan mu anan. Akwai masu wanda ya kamata ka tausayawa. Yawancin mu anan wasu iyayensu suna gidan yari, wasu ba su da yan uwa, kuma ga mu nan muna nan, yau ko gobe har gori ake mana. Ai kuna addu'a kuna ce Abba Gida Gida ya ci, to bari za ku mutu a prison, baya zuwa kurkuku. To yau sai gashi Allah ya kawo ka, yau gashi Allah ya kawo ka. Saboda haka wallahi a yau fatan da muke yi, masu mana baƙin cikin cewa Abba Gida Gida ba zai zo kurkuku ba, to ƙaryarsu ya ƙare, ƙaryarsu ya ƙare. Yau ga gaskiya a fili, ga gaskiya a fili. Ya babanmu, muna roƙonka ka dube mu da rahama, ka dube mu da irin tausayi. Ya Allah, muna roƙonka, yadda muka roƙi Allah ya baka sa'a ka shigo mana nan, muna roƙo ka dube mu da irin rahama, ka dube mu da irin rahama. Ina so in tabbatar maka da cewa a nan da kaga muke nan, akwai ƴan uwanmu Kirista, akwai musulmai, amma wallahi ba za ka gane waye Kirista wa musulmi ba. Domin duk wani inda ce mutane waje za su koyi zaman lafiyan da muke yi a nan, da Najeriya mu tana cikin dariya. Saboda me? Za ka gani yanzu makwabcinka Kirista ne, idan kai rashin lafiya, kafin wancan ya zo, za ga shi ne ya baka ruwa, ya ɗauke ka ma ya kai ka asibiti. Sa'an nan muna da asibiti a nan, kuma gaskiya suna ƙoƙari. Tun ba mu ganka ba ka turo mana da magani, ana ba mu a rasid na waye Abba Gida Gida, kuma mun karbi magani, mun sha magani, kuma har yanzu muna kan karɓan maganin da kake turo mana. Don ko kwanan nan ka turo mana magani. Allah Ubangiji ya saka, Allah ya sa 4 plus 4 ya tabbata, 4 plus 4 ya tabbata, 4 plus 4 ya tabbata. Muna roƙo, saboda haka muna fata yadda Allah ya kawo ka lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kai ofis ɗinka lafiya. Allah ya baka zuciya na tausayin mu gaba.